Akwai sihirin da ake ce masa sihiru tafriq. Wanne ne sihiru tafriq? Sihiri ne da ake raba miji da mata. Wani ne kawai yana zaune, ya ga da Malam Auwalu misali da Malama Maryam, ko kuma in ce da miji da mata, kawai suna soyayyar su, Eh, ko ni kuma ina son ta, sai a zo a ce ba za a bani ba, sai in ce da yarinyar kya auri kuwa, ku je kya gani.
suna zama lafiya.
Wani faɗin ki je kya gani ɗin shi kaɗai ya faɗa ya jefe su, ya musu asiri.
A wannan faɗar da ya
Ai bakin sa mummunan baki ne. Shi sa ba a san tanka baki. Ko mota ka siyo kar ka riƙa ɓoyewa malam. Ba a ran gaɗi sabuwar mota, kai wani kaga motar da ya siyo karci, kafin ai sati sai ka ji ka doki lambatu. Ka goge gaban motar. Mutane ne suka jefe ta. Ko ka ga yaro aka ce kai wani kyakkyawa ne, a la ilaha illallah. Ko budurwa, kai wance kyakkyawa ce, wani sai ka ga ta ki auruwa, sun jefe ta da baki. Shi yasa kyau bala'i ne fa.
To.
Kyawawan ku kyawawa kun san abin da nake faɗa. Wannan kyau ɗin, mazarin kyau ɗin, ai bala'i yake koma.
Ai za mu ji addu'o'in da za a ba su su ma don abin nan, amma mu ci gaba da rabe-raben nan.
To kaga sihirin da ake wa miji da mata, ana yin wannan sihirin ne saboda a raba su in sun yi aure. Ko a sa matar ta zama ba ta ba da haƙƙin mijin, ko sanda za su yi wata mu'amala ta zamantakewa ta aure wani ciwo ya same ta, ko kawai bacci, ko wani jini ya fita, ko ciwon kai, ko wani abu haka, ko kuma kawai ta ƙi yadda da mijin, ko kuma shi mijin gashi yana son matar fa, a waya ana waya lafiya lauraɗau, yana yin hon na mota shi kenan, yana zuwa zai je yana ta tsaki, ana zama magana ba na son wannan abu, ba wata magana. To duk waɗannan ana yin wannan domin me? Don raba miji da mata. To waɗanda suka tsinci kansu a irin wannan, za mu ba su abin da za su yi, komai zai warware insha Allah. Na biyu, akwai sihirul junun. Waɗancan masu nau'o'in waɗanda suke yin sihirin nan, ka gane su wanda muka faɗa ba? Masu amfani da taurari, masu amfani da Rana da wata da aljanu da haruffa, duka suna yi.
rana, wata.
Za su iya turo ma sihirin raba miji da mata, za kuma su iya turo maka sihirul junun. Kawai mutum ne ɗan kasuwa, Allah ya man nasibi a waje, ko ma'aikacin gwamnati, kawai sai a ce kai ya kamata mu kori wani daga kujerarsa. Sai a je a huro masa wuta, a jefa aljini jikinsa. Wannan aikin aljini ne. Ana jefo masa aljini, zai zo ya shiga jikinsa. In ya shiga damun aljini ba inda yake fara zuwa illa ƙwaƙwalwa, saboda so yake ya mallake ta. Yana shiga zai kama ƙwaƙwalwa ya juyar da ita. In ya ga dama ya zunguri kwakwalwar tashi, ya taɓa ta ko ya tasirifi da ita, ya ta maganganu ko ya ta surutu. Nan shi kenan ya taɓu ya sabatu. Ko kuma ya shiga jikinsa ya baza da gudu kawai. Yana zaune kawai a ji mutum ya kurma ihu, ya fita da gudu ana riƙe shi. Kaga ko sau ɗaya aka yi mutum haka, ai an cuce shi. Da an ba da dariya, ya yi dariya, ya dariya, ya ki tsayawa, sai a riƙa dukan juna, ko dai abin ne ya motsa. Haka zaka ga an yi wa mutum saboda ya taɓa ihu sau ɗaya. To ko kuma asirin hauka, kaga an sa wa mutum mantuwa. Mantuwa, annisiya, kawai ya zama yana manta abubuwa, ko ka gan shi dai wani lokacin haka haka, ko wani abu haka. To shi ma wanda ya tsinci kansa irin wannan nau'in, to ya jira, akwai abin da an faɗa masa zai warke. Akwai sihirul marad. Shi kuma wannan asiri ne da ake jifan mutum na cuta. Kawai a jefa ma rashin lafiya, ƙafa ka ta kumburi, ko kuma ta wani ya zo ofis ɗinsa yana zama wani basir ya kama shi mara misaltuwa, ko wani yawan gumi, ko kuma ya je yana zuwa zama wajen aikinsa kawai ji ya rasa yadda zai yi sai ya fita, ko kuma ya ji baya son zuwa kasuwar, baya son zuwa makaranta, baya son zuwa gidansa, ko baya son haka.
Ofis.
Eh, duk wannan rashin lafiya ne. Duk da rashin lafiya ta rabu gida biyu, akwai maradul udwiya, akwai kuma maradul jasadiyya. Ko in ce maradul udwiya, akwai maradul qalbiyya, akwai ciwon gangan jiki, akwai kuma ciwon gaba. Ai akwai ciwon zuciya da ciwon gaba. To duk ana jifan mutum ya zama a sa masa ciwon zuciya. In na ce ciwon zuciya ba ina nufin fa hawan jini ba. A zuciyar mutum ya kama ciwo, In ji ciwo ya kama zuciyar mutum, sai kaga shi ba abin da yake so sai sata. Ka san sata ciwo ne, kamata ya mutum ya zai a bashi magani, kuma maganin da za a bashi ba wai magani ne na ƙwaya ba, zuwa za a zaunar da shi kawai, a mai bayanai, a ja hankalinsa. Wannan treatment ne without you taking drug. Kawai magani za a bashi ba tare da ya sha magani ba. To shine ciwon zuciya. Ko kaga mutum yana da yawan son magana da mata ko matan aure, duk rashin lafiya ce.
To, Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, akan samu wasu su taso a gida haka kawai.
Na'am.
Shin ta yaya ake amfani su ma nan da aljanu wajen sawa mutum ya dinga shaye-shaye?
To, shaye-shaye duk zai shigo cikin sihirul marad, sihirin rashin lafiya. Duk wanda yake shaye-shaye, to wannan ba shi da lafiya. Kuma rashin lafiyar zai yiwu shi ya sa wa kansa, zai yiwu kuma saka masa akai. In an ga dama an ga yaro ya taso a cikin gida, mutumin kirki, yaro ga hazaƙa, ga farin jini, ga kaza, sai a jefe shi, a jefa masa rashin shaye-shaye ko wasu munanan ɗabi'u. Sai yaro ya kawai ya fi rasa ma me yake yi. Sai ka je yana cewa so nake in daina, na kasa, hajiya ku taya ni da addu'a. Wallahi sihiri ne. Amma kuma akwai wanda fa a'a, shi ne yake so, abokanansa ne suka koya masa, ba ruwan sihiri kuma. Amma galibi akwai abin da sihiri ne. To shi ma wannan akwai addu'a da za mu faɗa. Shi ma in kai kana shaye-shaye na sihiri, to za ka daina. Amma in shaye-shaye ne na abokanai, to wannan kuma sai dai a yi ƙoƙari a raba ka da abokanan, sannan a yi ta monitor ɗinka da sauransu. Akwai kuma sirrul mahabba. Shi kuma asiri ne ake wa mutum na soyayya.
اللهم من أرادنا وأراد عقيدتنا وقيادتنا وبلادنا وأمننا ووحدتنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا سميع.